Musu da'a. Wannan wa'azi yana gudana ƙarƙashin jagorancin Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shugaban malamai na jihar Gombe. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake shi da mataimakansa da sauran dukkan al'umma, ɓangaren shugabannin gudanarwa da na agaji da ɗaiɗaikun al'umma. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka kowa da alkhairi. To kamar yadda tsarin wannan ƙungiya yake gudana, akan dubi yanayin da jama'a suke ciki, wani lokaci a yi wa'azi akan zaburar da su waɗansu ayyuka na alkhairi, wani lokaci kuma a yi wa'azi akan hana miyagun ayyuka. Duk ba inda ƙungiyar nan da ba ta taɓa ba. To a wannan sati an yi ittifaƙin halin da ake ciki a yi wa'azi akan taimakekeniya. ‘Yan uwa, taimakekeniya al'amari ne mai sanya farin ciki tun daga shi wanda aka taimaka da wanda kuma ya yi taimakon. Al'amari ne babban al'amari tun da ka ga har Ubangiji yana cewa wa ta'awanu.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Allah Maɗaukakin sarki ya ba da umarni a yi taimakekeniya a kan hanyoyi managarta. To daga cikin hanya managarciya shine ka taimaki mutum ya ci abincin da zai sa a cikin bakin salati. Kun ga wannan, ai Bahaushe ya yi kyakkyawar magana, ce ina neman abin da zan sa a bakin salati. Kenan baki an san shi da salati. To ana so a matsayinka na musulmi ka yi ƙoƙari ka san damuwar mai yin salati kafin kowa ya shigo tukunna. Duk wani mai bakin salati, to ka yi ƙoƙari ka taimake shi. Kai wanda ake jan hankalinka cewar ka taimaki wani, ka taimaki wani, in har Allah ya ƙaddari ka kai matsayin da za ka taimaki wani, wallahi ka ƙara gode wa Allah. Da Allah ya ga dama, da kai ake jan hankali a taimake ka, sai cikin ikon Allah yanzu kai ake jan hankali ka taimaki wani. Da Allah ya ga dama kai ne shi, shi ne kai. Don haka tunda har Allah ya baka abin taimako, to ka taimaka. Daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci haka kawai sai ya ce a gayyato masa talakawa. Sai ya ga masu kuɗi suna kewaye a gurinsa, sai ya ce a gayyato fakirai da miskinai. Sai an gayyato su, sai ya ce ku masu kuɗi ku taimake su, ai sanadinsu ne ake ba ku arziki. Ma'ana kai mai kuɗi ka gane sanadin talakawa ake azurta ka don ka taimake su. Saboda haka ‘yan uwa, mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ci a taimake shi, kai tsaye ba zai ɗauka ya taimake shi haka ba, sai ya yi wa sahabbansa wani nuni, ya ce ku kan ba za ku sa baki in taimaki wani ba ne? Wato sa bakin ma tukunna wani aiki ne na alkhairi. Idan ka sa baki ka ce a taimaki wani, sai aka taimake shi, to za a baka lada kamar kai ka taimake shi. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Haka kawai sai manzo Allah ce ku ba za ku sa baki ne in yi taimako ba. Gashi fa zai ɗauka yayi taimakon, amma saboda sahabbansa su shiga cikin group din ladan, sai ya ce ba za ku sa baki in taimaki wanda ya cancantan taimaka ba ne. Saboda haka ‘yan uwa, wannan ƙungiya mai albarka tana sa baki a cikin dukiyoyinku wanda Allah ya horewa. Da bakin shugaban malamai na wannan jiha ya sa baki a cikin dukiyoyinku, kowa da kowa ya taimaki wanda ya fi, kowa ya yi taimako. Kaga idan ka taimaka, malam yana da kamushi. In wancan ma ya taimaka, malam yana da kamusho don ya tunatar da kai. Saboda haka tunatar wannan tana da amfani ba kaɗan ba. Kuma ita tunatarwa an yi ta, me Allah ya ce wa
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Shi tunatarwa amfani yake wa mumini.
Mai imani in an tunatar da shi take zai ɗauka ya fara aiki. Yanzu a yau ɗin nan za ka iya tuna maƙwabcinka, ko na kudu da kai, ko na gabar da kai, ko na yamma da kai, ko na arewa da kai, ka iya tunowa akwai wanda ya cancanta ka taimakawa. To daga yau ɗin nan sai ka samu himmar cewa wannan wa'azi ya maka amfani. Saboda haka sai ka sa niyyar za ka taimaki wane da wane da wane da wane. Saboda haka muna fatan ‘yan uwa musulmai a yi taimakekeniya. In an yi taimakekeniya, Allah zai taimake mu. Duk wannan halin da muke ciki za mu samu sauƙi cikin ikon Allah. Wata rana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tambayar mala'ika Jibrilu, kan san shi wa manzon Allah ɗan gatan Allah ne. Akan nuna masa gidan aljanna ga sunan, sai ya ga wani gida, wannan gidan gilas da gilas, kuma gilas da gilas ɗin ma irin na aljanna. Sai yake tambaya, ya ce Jibrilu, wannan wa aka tanada wa irin wannan gida, wannan mai irin aiki ne? To daga cikin wanda aka tanada wannan gidan akwai wanda yake ganin mai buƙata ko mabukaci ya taimake shi, in ma da abinci, in ma da tufafi, in ma da kowane irin nau'i na taimako. In ka taimaki ɗan uwanka, to Allah zai baka wannan gidan, an riga an tattala shi, har ma manzon Allah ya gan shi. Allah ya sa mu ma mu gan shi mu shiga. Allah ya sa mu gan shi mu shiga, amma ba da iya amin ba, sai an haɗa da aiki. Za mu takaita nan, abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladansa, kurakurai Allah ya yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari wa'azi a bakin mataimakin shugaban malamai na ɗaya na Gombe Local Government, Ustaz Musa Abdullahi Doctor, Allah ya kyakkyawa sakayya. Malamin da zai biyo baya shine Malam Muawiya Bello, mataimakin shugaban malamai na ɗaya na Gwana. Kafin zuwansa zan gayyaci Hafiz Huzaifa Abdullahi, idan yana kusa ya zo karanta ayoyi kaɗan daga cikin Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في عمد ممددة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan yi wa Allah Maɗaukakin sarki yabo da godiya da yin salati akan fiyayyen halitta, manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara yi wa Allah godiya bisa ga irin ni'imomi da baiwa da ya yi mana, waɗanda idan muka ce za mu kidanya su ba za su kidanyu ba. Alhamdulillah, wannan wa'azi da yake gudana a wannan yammaci mai albarka a ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya ta wa'azin musulunci ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, kafawan marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, roƙonmu da fatanmu Allah ya cika malam, Allah ya gafarta masa. Zuriyar da malam ya bari, Allah ta'ala ya ɗayyaba ta. Jagororinmu na mataki na ƙasa Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya agaza musu. Jagororinmu a jiha, ga shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe muna tare da shi, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid. Muna roƙon Allah ya ƙara agaza masa tare da sauran mataimakansa baki ɗaya. Shugabanni na ƙananan hukumomi da yankunan ci gaban musulunci da rassa da kwamitoci da ɗaiɗaikunmu gaba ɗaya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana albarka, ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Alhamdulillah, wata rana sahabbai sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba. Suka ce wa? Ya ce wanda ya kwanan ƙoshi maƙwabcinsa ya kwanan yunwa. Akwai abun tausayi sosai idan muka waiwaya muka duba irin rayuwar da wasu suke ciki na ƙunci da damuwa. Wasu kuma Allah ta'ala ya hore musu rayuwa, ta yi musu sauƙi da daɗi domin Allah ya hore musu abin da za su juya rayuwa. Ana son kowa ya waiwaya, ya duba wanda ya fi, ya taimaka masa, domin al'amarin ya girma sosai. Sannan abin da ya shafi haƙƙi na maƙwabtaka, kusan yanzu mafiya yawanmu ba ma lura da haƙƙin maƙwabtanmu. Wani bai san halin da maƙwabcinsa yake ciki ba, sai ya shafe sati guda bai gan shi ba, bai ji ɗuriyarsa ba, bai tambaya ina yake ba, wani hali yake ciki, ba a tambaya. Wasu. An manta da hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda cikin ma'anar hadisi Annabi ya ce da mala'ika Jibrilu ya zo yana masa wasiti akan haƙƙin maƙwabci akan maƙwabcinsa, sai da ya zaton a ƙarshe zai ce masa idan maƙwabci ya koma ga Allah, maƙwabci sai ya gaje shi. Saboda girman haƙƙin maƙwabci akan maƙwabcinsa. Idan muka duba irin zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi da maƙwabtansa, sai mu auna da namu, shin yayi kama ko kuma zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maƙwabtansa daban, irin naka daban? Idan akwai bambanci sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Sannan an ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ma'anar wani hadisi yana cewa duk wanda ya taimaki ɗan uwansa, tabaraka wa ta'ala zai taimake shi. Duk wanda ya yaye wa ɗan uwansa damuwa daga cikin damuwoyi na duniya, shi kuma Allah zai yaye masa damuwa ta ranar lahira. Duk wanda ya fidda wani a cikin kunci, shi kuma Allah zai fidda shi a cikin kuncin ranar alkiyama. Kuma Ubangiji ba zai daina taimakawa bawa ba har sai lokacin da ya daina taimakon ‘yan uwansa. Don haka, waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yauƙaƙa arzikinsu, ya hore musu abin rayuwa, akwai abun ban takaici kaga mutum Allah ya rufa masa asiri, amma idan masu kuka suna kukan babu, shi ma sai ya shiga sahunsu, sai ya riƙa kuka babu, babu, babu. Yadda kake kiran babu, Allah kuma ya rufa maka asiri ya san akwai. To idan baka gyara ba, babun za ta bi ka. Idan ta bi ka kuma za ka kasa kasau. Allah ta'ala ya tsare mu.
Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka fatahi, ya maka buɗi, ya rufa ma asiri, to ka gode wa Allah. Da irin rufa maka asiri da Allah ya yi, kada wani ya zo don kana jin tsoron kar ya roƙe ka ko ya tambaye ka ko kar ka agaza masa, kai ma ka shiga cikin masu kuka, ka riƙa kuka tare da su, wannan ba kyau. In jarrabawa ta zo, mutum zai shiga uku. Allah ta'ala ya tsare mu ya ba mu ikon gyarawa. Taimakekeniya ƙarara a Alƙur'ani mai girma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana umarni da mu yi taimakekeniya. Amma taimakekeniyan sai Allah ya ce akan ayyuka masu kyau da ayyuka na nagarta wanda shari'a ta yarda da su. Allah yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ta'awanu, kuma ku yi taimakekeniya akan ayyuka na nagarta. Daga ciki wannan umarni da wannan ƙungiya ta yi da a yi wa'azi a tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Akwai wasu marayu ne a hannunsu, ba su da mai agaza musu ko taimaka musu, ga rayuwa ta yi tsanani, kai kuma Allah ya wadata ka, ba don wayonka ba, ba don iyawanka ba, ba don kafi saura ba, Allah ya baka. Allah ya baka ne domin ya jarrabe ka. Su ma waɗanda ba su da shi, tabaraka wa ta'ala bai ba su ba domin ya jarrabe su. Idan sun suka ci jarrabawarsu, kai ma ka dage ka ci taka jarrabawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi taimakekeniya akan ayyuka na nagarta, banda taimakekeniya akan saba ma Allah da ayyuka na zunubi Allah ya hana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah. Jama'a mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu gyara ayyukanmu. Tabbas Ubangiji tabaraka wa ta'ala kamunsa yana da tsanani. Idan mutum ya ƙi jin tsoronsa, ya ƙi komawa gare shi, idan tabaraka wa ta'ala ya damƙe ka, to al'amarin ba zai yi kyau ba. Don haka mu koma zuwa ga Allah, mu gyara, mu taimaki ‘yan uwanmu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa mana asiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daɗi na da ke nan Malam Muawiya Bello, shi ba yana yin wani zubin international. Da an tsaya yana tsoron ma mai tsaya mai gabatar wanda ya gaji ya san dai a tsaya ne sai kawai sai ya da'a. Allah biya. Allah ya saka da kai. Malamin da zai biyo baya shi ne shugaban malamai na Gombe Local Government, Ustaz Dauda Abubakar. Kafin zuwansa zan gayyaci Hafiz Muhammad Sani Bala Attumawi yana kusa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan unguwa mai albarka ƙarƙashin ƙungiyar Jama'a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi Sheikh Ismail Ibn Zakariya ya kafa. Allah ya ji kan malam, ya ji kan malaminsa. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammadu Sani a Jingir, Allah ya kare shi, Allah ya taimake shi. Taimaki mataimakansa na ɗaya da na biyu, shugaban gudanarwa da na agaji na ƙasa, muna musu addu'a Allah ka taimake su, Allah ka kare mana su. Jagoranmu na wannan jiha, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman, Allah ya ƙara masa taimako da kariya. Taimaki mataimakinsa na ɗaya Sheikh Bashir Umar Kashare, Sheikh Aliyu Muhammad Bara, shugaban gudanarwa, shugaban agaji, duk muna musu addu'a yadda suke ba wa wannan addinin musulunci goyon baya, Allah ka taimake su. Alƙawarin Allah ne, duk wanda yake taimakon Allah, yake taimakon bayin Allah, Allah zai taimake shi. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullah.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ubangiji ya ce ya ku masu imani, in tansurullah, in kuka taimaki Allah, yansurukum, zai taimake ku. Ka san taimakon Allah ya fi naka. Taimakon Allah ya fi naka. Domin shi Allah karimi, shi in ya zo saka maka, in ka ba da ɗaya baya ba zai baka biyu ba. Man ja'a bil hasanati falahu.
من جاء بالحسنة فله عشر من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Duk wanda ya je wa Allah lahira ya yi taimako, ya taimaki bayan Allah da abu ɗaya, Allah ta falahu asharu amsalha. Kowane ɗaya ninki 10 za a maka. Wannan fa ɓangaren taimako irin wannan ne. A ka ba wancan buhun masara, a ka ba wancan kwano 10, ka ba wancan irinsa ne ake nufi. Amma in na fi sabilillahi ne na ɗaga addini, wannan kan 700 ne abin da ya sama. Allah ka ninninka mana. Allah ya saka wa malam da alkhairi da yake hango damuwan al'umma, yake hango hali da ake ciki, ya ce a yi wa'azi a kan abu kaza. Ana cikin lokaci wanda jama'a ke buƙatar taimako, taimako na abinci, taimako na abubuwa iri-iri halin da ake ciki a yanzu. Kuma taimako a irin yanzu ya fi na kaka lada. Allah yana cewa falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba.
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة.
Ubangiji ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama falaqata hamal Aqaba. Don me ba za ka tsallake Aqaba ba? Ko akwai Aqaba a gabansa cikin mu. Akwai mutuwa a gabanmu, akwai zaman barzaku, akwai zaman kabari, abin nan tashin alkiyama, akwai hisabi, hawa sirati, duk wannan akabobi ne. To ta ake tsallake su? Allah ya ce wa Annabi fakku raqaba aw id'amu fi yawmin zi masgaba. Ko muna cikin yawmin zi masgaba a halin yanzu, yawmun ne zi masgaba, lokuta ne na yunwa da ake cikin tsanani, da ake cikin matsatsi. To duk wanda ya taimaka a yanzu Allah zai taimake shi. Allah ka taimake mu. Ya jama'ar musulmai, idan Allah ya ɗora maka talauci, kai haƙuri. Kai haƙuri. Baiwa ce mai girma, kar ka yi hasada mai hali.
Kar ka yi hasada mai hali. Wallahi akwai masu taimako. Wani kuma Allah ya ba shi ga talauci ga jin haushin masu shi. Wannan kuskure ne. Wallahi na yi nasiha a masallaci game da jin haushin masu hali da wasu ke yi. Ba daidai ba ne. Inda duka ga an zalla ba masu hali ba za a rayu ba. Wallahi ba za a rayu ba. Dole sai da masu kuɗi masu sayo kaya daga nesa su kawo, ko arna ne a gari masu kawo kaya a kar ka yi tashe su. Balle musulmi. Wani bawan Allah, wato makwabcinsa, iya da makwabci a gona. Sai makwabcin nasa mai hali ne, ka san noman mai hali ya daban da noman talaka. Yawwa, ya yi huɗa, ya yi feshi, ya zo ya shuka masara ta kama koren sha. Sai makwabcin ya zo ce masa, ka amma na gonarka ta yi kyau, Allah ya yi albarka, Allah ya taimaka. Sai ya ɗauki 100,000 ya bashi. Ya ce ga shi kai ma ka je ka gyara ta. To bari ka ga sharrin ɗan adam. A sai abun ya motse shi. Maimakon ya sayi taki ya je ya sa a gonarsa ko da sai ya sayi kayan feshi. Kayan feshi ba na ƙona gona, maganin ciyawa. Kawai ya goya abin feshi da ruwa cikin dare da gona. Wallahi sai shiga gona wannan da kuɗin kawai ya kama fesa maganin kashe ciyawa. Yana fesawa ya fesa kusan rabin gonar. Allah da iko sa maciji ya sare shi sai mutu a gonar. Shi mai gona makwabcinsa mai hali ne. Da safe sai ya samu ko ya je gona, ya je iya duba gona, iya dubawa, iya dubawa. Sai ya ga masara ta yi duk ta kwanta kawai ta yi shi. Yana bi, yana bi, ya samu gagawan makwabcinsa a gona ga abin feshi ya mutu. Sai ya dawo gida. Sai zo ya samu iyalan mutum ya ce masu, ni kuna da labarin da gidanku ina yake? Suka ce lalle da dare jiya ya ɗauki mashin da abin feshi ya fita ba mu sani ba. Sai kai da kwado wajen 'yan sanda. Ce gashi, gashi, gashi abin da ya faru, saboda haka a zo a ci. Aka zo aka je gona aka same shi, gashi ya mutu, aka samu ga jan maciji kusa da shi, ga abin feshi tare da shi kuma ya mutu. Me ya ja masa wannan? Hasada. Saboda haka mun ne ku guji hasada, ba ƙaramar musiba ba ce.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah ya ce, am yahsuduna nasa, ko suna hasadawa manzon Allah da sahabbansa ne? Saboda manzon Allah da bai da wadata, bai da matsayi, maraya ne, gashi Allah ya ɗaga darajarsa, ga mata, ga dukiya tana zuwa daidai ba wa ke tai. Suna ta hasada, Allah ce sai dai su mutu. Yadda muka ba shi dukiya, muka ba shi ɗaukaka, ba shi kaɗai muka bai wa dukiya ba, ba shi kaɗai muka ɗaukaka ba, wa qad atina ala Ibrahim al-kitab ko? Iyalan Ibrahim ma mun ba su ɗaukaka. Wa atainahum mulkan wa hikma, mun ba su annabci. Wa atainahum mulkan azima. A cikin iyalan Ibrahim akwai annabi Dawud, basarake ne, mai dukiya ne. Akwai annabi Suleiman, mai dukiya ne, mai mulki. Saboda haka a cikin annabawa akwai masu dukiya, a cikin sahabbai akwai masu dukiya. Kar ku yi hasada masu dukiya, in Allah ya hore mutum haka Allah ya so. Ka roƙi Allah ya baka naka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban malamai na Gombe Local Government, Allah ya kyakkyawan sakayya.
Ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hasada tana cinye duk kyakkyawan ayyuka ga wanda ya riƙe da wannan. Gara ma Allah ya sa duk mu kiyaye, Allah ya taimake mu. Malamin da zai biyo baya shine shugaban malamai na Gombe Kudu, yankin cin gashin kai, Ustaz Muhammad Sani Muhammad. Kafin zuwansa zan gayyaci na'ibi na masallacin mu na takwas na ɗaya, Hafiz kuma ladani namu na masallaci na ɗaya nan ma kuma shi ne zai zo, Alasan Ahmad Siddan. Wasu su ba su san shi ne na'ibi ba a masallaci can, shi ne na'ibin alkali Malam Abdulhayi. Don haka kuma kafin zuwan malam, malam shi din a takaicen takaita yan agaji za su nemi taimako yanzu kusa da nesa, kuma na san Tudun Wada Buba Yaro ana gasa na wajen irin wannan, za mu gani. Yan agaji a ɗauki abin neman taimako, kowa ya sa hannu a aljihunsa, a taimaka, a taimaka fi sabilillahi. Idan inda sautin nan ma yake zuwa suna sha'awar za su taimaka wa ma'aifa ko da ba sa raye, ladan ya je kabarinsu, a taimaka aiko da kuɗi. Allah ya taimake mu. Don haka malamin ya zo zai ƙarin bayani, domin ni ya kace na gabatarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم، لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، السلام عليكم. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala, mahaliccinmu, makaɗaici, mai kowa mai komi. Muna gode masa da ya kawo mu wannan dare mai albarka na Juma'a don gabatar da wa'azin musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna addu'a mu'assis na wannan ƙungiya, a Sheikh Ismailu Idris bin Zakariya, Allah ta'ala ya masa rahama, Allah ya ɗayyaba zuriyarsa, Allah ya taimaki shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa a wannan majalisa ta su ta malamai ta ƙasa, da kuma majalisar ta gudanarwa ta ƙasa ƙarƙashin Sheikh Nasiru Abdulmuhyi, da majalisar agaji ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansu. Shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da shi da dukkan majalisu na wannan jiha a wannan aiki na addinin musulunci, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara taimakon su, ya ƙara musu gudunmawa. Mun ji wa'azuzzuka akan abin da ya shafi taimakekeniya, wanda wannan addini haka ya taso. Cikin abin nan hadisin da Imam Hakim ya fitar, ce wata rana wani ya zo ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sunansa Bashir bin Khasasiya, sai ya ce masa: "Ubsut yadaka li ubayi'ak, ba ni hannunka zan maka mubaya." Wato zai yi kalmar shahada, ya yi biyayya ga wannan addini.
Ya sa hannunsa a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa ubayyuka ala fara'idil Islami kulliha. Ina maka mubaya'a dukkan wata farilla ta musulunci na yadda zan yi aiki da ita. Sai ce Allahumma illa khasalatani, sai dai abu biyu ba zan iya yi. Ya ce al-jihad wa sadaqa. Ba zai iya jihadi ba, ba zai iya ba da sadaka ba. Kuma a lokacin Allah ya hore masa iya da raƙuma guda 10. Ya ce wannan raƙuma guda 10 narkabu zaharaha wa nashrabu albanaha. Mu raƙuma 10 nan muna hawan su ko muna shan nonon su, amma ba zan iya sadaka a ciki ba. Malamin hadisi ya ce ma zalal yadu fil yad, hannu bai gushe ba hannun Bashir a cikin hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zare hannunsa. Ya ce masa la sadaqata wala jihad ya Bashir, fa bima idan tadkhulul janna. Kai ba za ka yi aikin addini a raya musulunci ba in zamanin jihadi jihadi in wannan wa'azin in sauran ayyukan addini, ko ba za ka iya sadaka ba. Ya ce to Bashir, me za ka yi ka shiga aljanna? Sai ya sake cewa ina maka mubaya'a akan dukkan ayyukan musulunci gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mubaya'a. Kaga dai maudu'i kenan, abinda kake da shi kai ma ka nemi wani lada ga wanda baya da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Anas, hadisin yana cikin Muslim. Anas bin Malik ka san kusan ka ce ya fi kowa sanin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shekara 10 da shi, hatta butan alwala shi yake kai masa bayan ɗaki. Yace ma su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil islam shay'an illa adahu. Laqad ja'ahu rajulun fa adahu ganaman baina jabalaini fa ada ar-rajulu ila qaumihi fa qala ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Anas bin Malik ya ce ba a taɓa tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ba game da addini ba sai ya ce gashi. Yace wata rana wani mutum, kamar ma ka ce mutumin ƙauye, ya ɗauki ya ga yana kallon wasu raƙuma sun cika ko kuma dabbobi da suka cika tsakanin gona da take tsakanin duwatsu biyu. Ya ce wa mutumin, wannan dabbobin duk na baka su fi sabilillah. Mutumin ya koma ƙauyensu, ya ce duk mutanen garin su musulunta, ashe sarki ne. Ya ce na je wajen wanda yake yin kyautar da baya jin tsoron talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk haƙurin mutum bai kusa da shi ba, duk kyauta ko sadaka ba ya kusa da shi ba, kuma an ce mu koyi shi. Saboda haka mu ma shi ne aka ce kowa ya duba wanda ya ya taimaka. Daman can al'adar mu a ƙasar Hausa, idan aka zo tsakiyar damuna marka marka, akan ɗan taɓa talauci kaɗan. Ka san dalili? Duk abin da yake gona bai nuna ya dawo ba. Duk ƙaramin ɗan kasuwa ya ajiye kasuwancinsa ko ya koma gona ko ya koma wani buge-buge. Akwai kasuwannin da ma ba sa iya ci tsakiyar damuna. Sannan talaka an yi ruwa shekaran jiya bai fita ba, an yi ruwa jiya mai ƙaramar sana'a bai fita ba. In mesin ne kai, zan ɗauki siminti na in baka ka mun aiki bayan ga ruwa yana zuba? To, ai ba zan baka ba. Saboda haka ayyuka da yawa a yanzu yawanci gaskiya sun tsaya. In ba wanda yake da manyan rumbuna ba, to fa yawanci abin da aka baka ji Fulani suna cewa rema yata ba, yanzu duk wani ƙaramin manomi awo yake. An gane ko? In ba irin mu manyan manyan ba Allah ya kawo. Awo. Saboda haka duk ƙaramin manomi ma yanzu yana buƙatar taimako. To kaga wannan ya nuna cewa akwai buƙatar taimako kenan. Ba August ke sa talauci ba, ba marka marka ke sa talauci ba. Shi yasa mai Muqamatul Hariri ai ya fitar da waɗansu kaulasan guda bakwai, ya ce in dai damuna ta tsala in ba ka da su to ka shiga uku. Yace wato abin nan menene ja'a shitaru wa indi min makasibihi sab'un idil aqtaru an hajatina habasa. Yace kinnun wa kisun wa kanunun, zan canza masa ɗaya kafin din, wa ka'su laban badal kubabi, zan canza ɗaya kafin din, wa kubzun na'imun wa kisa. Shi ya ce shi wato marka marka ta zo, wa indi min makasibihi sab'un, ya ce maganin marka marka abu bakwai ne, ya ce kuma shi yana da su. Na ɗaya kinnu, kana da gida mai kyau wanda sai a ruwan ma saboda ɗakin baka san ba. Kinnun gida, wa kisun da jaka cike da kuɗi, wa kanunun da kuma wajen hura wuta, irin a gida a maka wani gurbi wanda gaushi a ciki ko kuma ce maka room heater, iya da su. Yace wa kanunun Sai na ce wa kasu laban, ni na mai canza don wajen ba kyau. Da ƙwariya ta nono a gida, badal kubabi kuma iya da soyayyen nama. Wa kubzun tare da masa, wa kisa ga babban mayafi. To me ya rage? To kaga shi irin wannan baya buƙatar taimako ka, wanda yake da kaulasan bakwai ya taimaki wanda bai da kaulasan biyu. Wani gidan yana yoyo, gonar tasa ya rasa yadda zai yi ma, ruwan sama ya hana shi fita. Yan sana'a ba ta yi wato a taimake su. Amma fa wani hanzari ba gudu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka faɗe shi a wannan layi, kuma yayi tsawa ga mutane masu roƙo. Domin in ka riƙe mutuncinka, duk rabonka, in kai kaza kaza Allah zai kawo maka shi. Wato wani abin da mutane suke, mutum ya bi yana bi rumfa rumfa yana roƙo, gida gida, zaure zaure. Wallahi akwai mutumin da zai iya awa 4 a ƙofar wani mutum wai yana jiran sai fito ya ce wai baya da yadda yake, baya da abin da zai yi kaza. Wannan awa 4 da ya yi sallah ta awa 1, ya tafi neman abinci a awa 1, Allah zai masa ragin awa 2, ko in Allah ya da Allah zai bashi abin da yake buƙata. Amma mutum ya lalace yana roƙo. Bari ka ji wani albishir marar daɗi ga masu roƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma fataha abdun baba mas'alatin illa futiha lahu babu fakri. Babu wani bawan da zai buɗe ƙofar roƙo ba ni ba ni, ko mutum ya dinga shagube mai kamar wanka. Sai ɗan ran makana da labari an mun haihuwa, Allah ya yi ruwan kaza kaza, tagwaye ma aka samu. To ni mai nake so ana ran ne mun wani abu ko wannan ma shagube bai da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya buɗe ƙofar roƙo, an masa alƙawari Allah zai buɗe masa ƙofar talauci. Kuma da za ka iya sa ido ka kalli NKJK, har abada ba za su yi dukiya ba, har abada. In dai aikin mutum KJK. Ya manta wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ya manta Annabi Dauda, abun nan, wani ne, menene? Na manta Annabi Dauda, wani Sulaiman bin ba nan ba. Annabi yawa, allamna san'ata labusin. Duk annabawan nan sai da Allah ya ba su sana'o'in da suke don su kare mutuncin. Ko ka kama aikin gwamnati, ko ka kama aikin ƙarfi, ko ka kama kasuwanci, ko mutum ya kama noma mai ƙarfi, ko ya kama kiwo mai ƙarfi, ko dai ya kama, za ga sana'a 'yar ƙarama da yake kuɗin abun Ubangiji ne, sai ka ga mai wannan sana'a kullum yana cin abinci. Akwai mai gyaran lema, akwai mai gyaran totila, akwai mai gyaran agogo, akwai mai gyaran handset, akwai mai in ɗaki yana yoyo, iya yawo da wata dalma dalma, sai ya hawa ya lillike maka. Duk ana biyan su suna cin tuwo, ya bi roƙo. Ku kuma wanda Allah ya wadata ku ba da taimako wanda ba su da su, masara, gero, gari, taliya, shinkafa, yan kuɗi haka, yan bulo, ko ma a fili ana ganin su. Liyun fi zu sa'atin min sa'ati, ba sai aure kawai ba. Wanda yake da shi da yawa ya bayar da yawa, mai kaɗan ya ba da kaɗan. Shugaban majalisar malamai ya je ta'aziyya ga buka, sai wani wa'azi a gurin. Ya ce in Allah ya sa wani aka bashi tirela, ya ce shi ko zai iya ba da buhu 10. Ma na yi aka baka buhu 10, ba za ka bani buhu 1 ba? Sai ya ce to idan aka bani buhu 1, ni in kasa yin kyautan kwano 10. To wanda aka bashi kwano 10, sai ya ce to idan ba zai ba wani makwacinsa kwano 1 ba ko 2, ya ce to wanda ya bashi kwano 2 ba zai iya kunu ya fito da shi ƙofar gida ba? Ashe kowa zai ba da taimako. Sallallahu wa barik ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ustaz Muhammad Sani Muhammad, shugaban malamai na Gombe Kudu, Allah ya kyakkyawa sakayya. Ai kun ga ya motsa mana, wato kuma akwai mai gyangyaɗi ya ware. Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan wa'azuzzuka da aka yi, shugaban malamai na wannan jiha yana riƙe da su, duk zai zo ya karkare. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine shugaban malamai na wannan jiha, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman Galadima. Kafin zuwansa zan gayyaci Hafiz Abu Sufyan Ismail ya zo, shi ne dama duk Litinin yake jawo malam baki. Allah ya ƙara albarka, Allah ya saka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Juma'a. Allah ya kawo mu wannan anguwa ta Tudun Wada Buba Yero a wannan ƙaramar hukuma ta Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam. Allah ji kan magabatan mu da suka yi wa musulunci aiki suka koma zuwa ga Allah, Allah ya kai rahama kaburburansu. Malamanmu da suka yi wannan aiki na kafa wannan ƙungiya da taimakawa mu'assisinta a Sheikh Ismail Idris, wato khalifansa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da dukkan mataimakansa a mataki na ƙasa, majalisar gudanarwa da agaji bisa jagorancin shugabanninsu a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa, da jagorancin agaji na Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da dukkan mataimakansa da kwamitoci da sakatarori da sauran jihohi, musamman wannan jiha tamu da muke haɗe da sunan Allah muna wannan aiki, kowa yana ba da gudunmawa cikin haɗin kai da soyayya da tausaya wa juna. Allah ya ƙara mana albarka. Jama'ar musulmi, kamar yadda kuka ji, kowane mako sai ku ji an bullo da wani maudu'i. Saboda me? Saboda yadda yanayi yake haka ake wa'azi. Domin shi wa'azi ana yi ne ko dai a hana mummunan aiki ko a kwaɗaitar da kyakkyawan aiki. To makon da ya gabata mun tunatar da mu maganar tashi alkiyama da alamunta da kuma tsorace-tsorace da firgice-firgice na tashi alkiyama. Wannan mako da majalisa ta haɗu sai aka ce to lallai jama'a mutane da yawa suna cikin ƙuncin rayuwa. Kuma da wanda Allah ya horewa da yawa, da wanda Allah ya bashi matsakaici, da wanda Allah ya bashi kaɗan, da wanda kuma kullum sai ya je ya nemo sannan ya ci abinci. Ranar da aka yi ni ana ruwa, to wannan fa al'amarinsa sai addu'a. Domin akwai ranar da aka yi awoyi da yawa ana ruwa, Sai na ga wani ya rubuta a Facebook, ya ce anya ruwan nan kuwa ba za a roƙi Allah ba. Eh mana, kai ma ka sani. Gaskiyarsa, domin shi ruwa in aka rasa shi ana roƙon Allah ya kawo. Idan yayi yawa zai yi ta'adi ko yana ta'adi, ana roƙon Allah ya ba mu daidai da mu. Domin Allah yana azaba da ruwa, ya halakar da wasu ma da ruwan. Allah yana azaba da wuta, Allah yana azaba da sanyi, Allah yana azaba da zafi. Kowane abu in Allah ya ba mu fiye da buƙata, to ya rikide ya koma azaba. Allah ya ba mu wanda za mu iya. Jama'ar musulmi, Allah subhanahu wataala ya rarraba, ya rarraba, ya rarraba. Amma wani an ɗeba masa da yawa, bai san iyakacin abin ba. Wani kuma an ba shi daidai, ba yabo ba fallasa. Wani kuma gashi nan yana ciki ana yi da shi, amma fa abin babu. To yin hakan ya jama'a shine jin daɗi a duniya. Domin idan aka baiwa kowa matsala, idan aka hana kowa matsala. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya raba, ya bayar. Kuma hikimar haka, na farko, don kai da baka samu ba, mai samu ya samu lada saboda kai, ya baka. Sannan wanda yake da sana'ar da zai yi, da yana da wadata kwanciyarsa zai yi. To idan aka ce babu dan kwadago, babu makiyayi, babu mai sai da kaza, ba mai sana'anta kaza, kowa yana da wadata, ina daɗi? Idan masai ya cika, sai Alhaji ya tuɓe cikin dare, ya shiga cikin masai, ya ɗebe, sannan ya fito bayan ya yi wanka ya fito, ina jin daɗi? Sannan motarsa sai ya gyaggyara ta in ta yi faci, sannan wa zai wanke masa? Kowa na da nasa. To kaga ba daɗi kenan. Saboda haka yadda Allah ya yi mu ɗin nan, shi yasa aka ce wanda yake da shi ya taimaki wanda ba shi da shi. Allah subhanahu wataala ya yi wannan ne.
هم يقسمون رحمة ربك، نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا، ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah yana tambaya, shin mutane su suke raba arziki ne? Jama'a, waye mai raba arziki? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muka raba rayuwarsu a duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Muka ɗaukaka sashe akan sashe ta ɓangaren daraja. Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Saboda me aka baiwa wasu da yawa, wasu kaɗan? Don wasu su riƙi wasu a matsayin leburori. Saboda haka wanda ba yi da shi ya je ya yi ƙwadago a biya shi, wanda yake da shi in an masa ƙwadago ya biya. Shi yasa ma ake cewa uqul ajira haqqahu qabla an yatiffa araqu. Ku biya ɗan ƙwadago ladansa kafin guminsa ya bushe.
Wannan kinaya ce ta saurin biyan kuɗin ƙwadago. Ta yiwu kafin a dawo gida a ɗau kuɗin maguminsa ya bushe, amma kinaya ce maza maza ba shi kuɗinsa a lokacin da ya gama maka aiki. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala ya wajabta taimako, ya kasa shi kashi-kashi. Akwai taimako, bari mu fara da ayar wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bil qurba.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Farko Allah subhanahu wata'ala ya ce wa dukkan halittarsa, ɗan adam ne, aljani ne, mai hankali, mukallafi, wa abudullaha, ku bauta wa Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kar ku hada shi da komai, kar ku hada shi da kowa. Abu na farko da Allah yake so yayi shine umarni da bauta masa shi kadai. Haƙƙinsa ne, idan ka bauta masa shi kadai, to ya ɗora wa kansa zai shigar da mu aljanna. Allah shigar da mu aljanna da rahamarsa. Wa bil walidaini ihsana, amma uwa da uba, ahsinu bil walidaini ihsanan, ku kyautata wa uwa da uba kyautatawar da ta amsa sunanta. Wa bil walidaini ihsana wa bidil qurba. Kaga kyautata wa iyaye ba abin ganin dama ba ne. In kana da shi ba su da shi, ka taimake su da duk abin da suke buƙata na taimako. Wa bidil qurba, ka taimaka wa dan uwa na jini. Dan uwa na jini, ɓangaren uwa, ɓangaren uba, kenan kannai, yayu, ɓangaren kakanni na uwa, kakanni na uba, zaka tarar da wani zuriyarsa ta kusan kaiwa anguwa guda. A cikinsu, la'alla Allah ya hore wa wani, to ya fara taimakonsu. Wa bidil qurba wal yatama. Sannan marayu, waye maraya? Shine wanda mahaifinsa ya rasu yana ƙarami, bai zama mukallafi ba, kuma ba shi da yadda zai yi, ba a bar masa dukiya da za ta ishe shi rayuwa da sauran ɗawainiya ba, to shine marayan da ake taimako. Amma wanda ko yaro ƙarami ne aka bar masa dukiya mai yawa, to wannan ba marayan da za a taimaka ba ne, yana da abin da zai yi. Ina fata an gane. In kuma an yi, to baya cikin wajibi. Wanda yake wajibi shine wanda ba shi da yadda zai yi. Wal yatama, wannan ɓangaren ɗan adam kenan. Ita kuma akuya ko tinkiya ko saniya wacce uwarta ta mutu, ita ce mareniya. Shi kuma tsuntsu wanda uwa da uba suka mutu shine maraya. Domin ana lura da cewa wane ne mai kawo abinci. Idan aka rasa mai kawo abinci, to an zama maraya. To shi uba shine mai kawo abinci a cikin mutane, dabbobi kuwa su kuma uwa ce mai ba da nono. Tsuntsu kuwa shi kuwa da uwa da uba duk suna kawo wa ɗansu ƙodo, saboda haka sai ya rasa duka kafin ya zama maraya. Wa bidil qurba wal yatama wal masakin, sannan miskinai waɗanda suke su miskinai ga fassara iri biyu, ko ɗayar ko akasinta. Ko dai miskini shine wanda kullum sai ya nemo, Ko kuma miskini wanda ba shi da abincin shekara guda, to miskini ne, saboda haka sai a taimake shi. Amma kullum a riƙa duba a haƙƙo fal haƙƙo wanda ya fi. An kana da abincin wata 8, 9, aka zo ga wani wanda ruwa ya hana shi fita, yau ba zai abinci ba, don Allah waye mafi cancanta? Wancan bawan Allah. Saboda haka wal miskin wal masakin wa ibn sabil, haka dan tabarki, wane ne dan tabarki? Wal jari bil qurba, haka kuma makwabci na kusa, makwabcinka ne, dan uwanka ne, yana da haƙƙi biyu. In makwabci ne dan uwanka na jini kuma musulmi, haƙƙi uku, kamar yadda hadisi ya tabbatar. Saboda haka makwabci na kusa, wal jari junubi, da kuma makwabci mai nisa, waɗannan duka sai dai tuna Aisha radiyallahu anhu tace aljiwaru 40 dara, maƙwabtaka gida 40 ne, ta dama da hagu da gabas da yamma da kudu da arewa, gida 40 40. Ashe in aka lura da wannan, za a tarar da cewa duk makwabtan juna muke. Saboda haka akwai buƙatar taimako iya inda ƙarfinka ya tsaya. Amma wane ne mafi ƙarfin taimako da za ka yi wa? Aqrabuhum daran minka, wanda ya fi ka kusa da gida, gidansa ya fi kusa da naka, to shi ne da farko. Wani ya ce wanda in ka fito ya fito za ku haɗa fuska kenan, wani yana tsallake layi ta nan, wani yana tsallake ta layi ta nan, domin wanda yake gefe ɗaya da kai da za ku fito ba za ku haɗa fuska ba, sai kuma waya. Shi ba wancan in ya fito ka fito sai kun haɗa fuska. To wannan shi ne bayanin da wasu malamai suka yi. Wasahibi bil jambi, haka aboki na kud da kud. Wani ka ce mata kenan, don ita ce sahibatuhu, ita ce abokiyarsa. Wasu suka ce a'a, dukkan ɗan uwa ko a ina yake sahibu ne. Wa min sabil, sannan ɗan tafarki. Ɗan tafarki shine wanda yana tafiya, guzurinsa ya yanke, kuma ba shi da kuɗi a garin su, a bashi taimako ya isa garinsu. Amma wanda yake da kuɗi a garinsu amma a yanzu ba shi da kuɗi, to sai ya rasa rance ake ba shi taimako a matsayin ibn sabil. Idan aka nemi rance, tun yana da kuɗi a garinsu, in aka samu rance sai a bashi, a ce in ka je gida ka aiko. Amma ba shi da shi, to shi ne ibn sabili wanda za a taimaka, wanda za a taimaka. Kuma malaka aymanukum, haka abin da daman ku ta mallaka, bayi, kaga da bawa da ɗa ƙarami da iyaye da dabbar ka, wajibi ne a kanka ka ciyar da su. Idan mutum ya ɗora wa jakinsa kayan da ba zai iya ba, ko yana ta dukansa duka da ya wuce misali, to shari'ar musulunci za ta ƙwace jakin ta sayar ta ba shi kuɗi. Haka in bawa ne kake ɗora masa kayan da zai ba zai iya ba, to za a sayar da bawan a baka kuɗin, sai a ce baka da tausayi. Saboda haka wajibi ne a taimaka wa waɗannan. Ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah, tabbas Allah, la yuhibbu, baya son kulla muhtal man kana muhtalan fakhura, wanda duk ya kasance mai takama mai alfahari, wanda ya ƙi waɗancan ayyuka kuma yana da halin da zai yaƙi, Allah baya son sa. Wala idan aka ce babanka ya ce baya son ka, a nan a tsaya a nan ma kawai, babanka ya ce baya ƙaunar ka yau, ya faɗi ko ya tashi? Ko ya ce mai martaba Sarkin Gombe ya yi fushi da kai, baya son ka. To a ci gaba ko a tsaya a nan ma ya isa, a nan ma ya isa. Saboda haka jama'ar musulmi, kowa ya yi abin da zai iya. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lil fuqara'i, ku taimakawa fakirai. A nan Larabawa ba sa farawa da harfin jarri sai sun kaddara wani abu. Ai tasaddaqu lil fuqara alladhina usiru fi sabilillah, ku taimaka ku yi sadaka ga waɗanda aka tsare su a wurin aikin Allah. Ba dama ya je ya iya ya shiga harkoki na tafiye-tafiye saboda nauyin jagoranci. Alladhina usiru fi sabilillah, wanda aka tsare su saboda aiki don ɗaukar kalmar Allah. La yastati'una daraban fil ard, ba su da ikon fatauci akan ƙasa su yi tafiye. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Ba ya yi wannan, ba zai yi ba. Shi dole yana nan. Malamai suka ce akwai Ahlus sufa a Madina, kullum suna masallaci, aiki su koyarwa da ‘ya'yan sahabbai da jihadi da limanci da amsa fatawa. To ku ba su abinci, ku ba su abinci. Irin waɗannan la yasqina darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya, wanda suke sun jahilci halin da suke ciki sai su yi zaton mawadata ne. Kun gane ko? Ya saboda aghniya min at-ta'affuf. Saboda me? Saboda ta'affuf. Man kana lahu arba'una fasa'ala faqad alhafa. Wanda yana da 40 amma yayi roƙo to yayi naci. Kana da 40 me? Naira 40? A maganar hali ake yi. Wanda yake da 40, hadisin bai ce dinari 40 ko dirhami 40 ba, ya ce wanda yake da 40 sai ya yi roƙo faƙad alhafa. To shi alhafa da alhaha duk ɗaya ne. Alhaha ya yi naci, mun gane ko? Alhafa ya yi naci. Saboda haka ba sa naci. Saboda me? Saboda suna kamewa. La yas'aluna nas ilhafa, ba sa roƙon mutane bisa naci, ba sa naci ma. Saboda haka bayanin da shugaban malamai na Gombe ta Kudu yayi cewa kai fakiri banda roƙo, kai kuma mai wadata banda ruwa. Idan kowa ya yi nasa an zauna lafiya. Amma da rowa da roƙo direct da roƙo indirect duk akwai. Ana shiga kasuwa, ana cikin Sheikh Mikael Muhammad. Ai bawan Allah ya ce dai bari dai yau dai shiga kasuwa nan. Dama ba shiga mana Mikael ba zuwa kasuwa. Kasuwa sai wanda muke saya da sayarwa. Ko kuma ba yawa shi Malam Mikael ya je ya ce bari ya gwada. Ya je bilayi masu ce ne. Aka dinga ɗebo ana zuwa masa a bayan mashin. Aka dinga ɗebo ana zuwa, ya ce to nawa kenan? Ya ce ya malam je ka abinka. Ya ce me? Ya ce za ka je ka abinka, to Allah da na zuwa kasuwa.
Allah akbar.
Saboda me? Saboda kamewa ya kaga mutunci a gunsa. To amma da wayon tambaya da wayon roƙo, mun karanta a Muwaɓɓa, wani sun manta, wani yanzu ana zai sai kaya a cikin magabata, sai wani ya laba jikin wanda yake sai da kaya, ce wannan fashi ne wane wane kenan, wato a bashi kyauta ko ya masa araha. Sai ya ce shi sai ya ji, sai ya ce ku bar ni a sayar min yadda ake sayarwa kowa. Ka ji manya. To don Allah banda wayon roƙo kuma.
Jama'a, banda rowa. Idan kowa ya nasa, jama'a, me damuwar? Kuma kai in an baka, ka gode, ka yi addu'a. Kai kuma in ka bayar, kar ka ce sai an yi addu'a. In ba a yi ba, ka zumbura baki. Kai ma ka nuna ba don Allah kai ba kenan. Ai ce innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kai don Allah din. Shi kuma wanda aka bashi, an ɗora masa ya ce Allah ya saka da alkhairi. Ya zo a cikin nassin Alkur'ani mai girma, wanda duk wanda ko kudu lahu khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, wa salli alaihim, ud'u lahum. In an baka, kai addu'a. Kar ka zo ka sa a baki ka ma biya ka bashi. Wallahi ko wanda ya biya bashi ana masa godiya. Don ana ce biyan bashi adalci. Ana faɗa haka da Hausa. Saboda haka a gode, a yi addu'a. Kuma inna salataka sakanun lahum. Idan ka gode, kai addu'a, zai ƙara wa masu bayarwan nutsuwa a zuciya. Allah taimake mu. A ƙarshe, nasiha zan yi mana kamar yadda aka yi mana a Jos ranar Lahadi da Asabar da ta gabata. Nasiha ita ce ta ƙarin haɗin kai akan gaskiya, banda nuna bambance-bambance, domin yanzu an turo wasu miyagu suna so su wargaza haɗin kan Najeriya, musamman ma arewacinta. Suna so a rincaɓe da faɗa tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza. Saboda ne? Saboda an yi an yi a wargaza mu, Allah ya ƙi. Kuma yanzu ma sun makara, in ji malam. Wanda ce sun makara. Suna ina? Mutane suka ji wa'azi, suka shiga kowace ƙabila, aka yi wa'azi, kowa ya fahimci sunna, auratayya ta haɗa mu tsakanin ƙabilu daban-daban, tun da musulunci ya haɗa mu. Saboda haka kar wani a ji shi yana ƙyamar wata ƙabila, wallahi ba daidai ba ne. Me yasa? Musamman mun san da su Aminu Kano suka riƙi Najeriya nan ko arewacin Najeriya nan. Aminu Kano ya sha faɗa, kai ma ka sha ji, cewa in aka je aka yi taron a Lagos, aka je aka gama taron, gidan ƙasa ɗaya kake zuwa ka kwana ko gidan babanka? Da kowa gidan babansa yake zuwa ya kwana. Saboda haka wanda ya fi haƙƙi a kanka, wanda ya fi kusa da kai. Kusan wannan tukunna, ko yanzu mun yi wannan bayani. Saboda haka jama'ar musulmi, mu haɗa kai, mu yi watsi da masu ƙoƙarin raba mu. Addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisarsa akwai Suhaib daga Rum, daga Italiya, baturen Italiya ne. Sannan akwai Salman Farisi, ba balarabe ba ne, ba Farisi ne. Sannan akwai Bilal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na ji ƙarar takalminsa daga gidan aljanna. Bakin fata, bawan da aka yanta, Bilal, dan majalisar koli na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani yana cewa musulunci yana ce banda wani sai wani. Kuma lokacin da shi Bilal al-Habashi ya auri kanuwar Abdurrahman ibn Auf, wanda ake buga misali a kuɗi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a, ya ce saboda addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ne, idan na hango katon dutse, ina rai cewa da na ɗaga kuɗi zan gani a wurin, saboda tsabar samu. Abdurrahman bin Auf yana da ƙanuwa, ya suka bai wa Bilal aurenta, baƙin fata, ba ajame, ba wanda aka yanta. Saboda haka musulmi jama'a, mu yi watsi da waɗanda suke ƙoƙarin su ce a yi faɗa, Hausa su yi faɗa da Fulani, Fulani su yi faɗa da Hausa. Abin da nake nufi kenan. Ba gani a jihohi suna yaƙi, kuma haka ake so ana ta kunna wuta. An yi, an yi, an kasa raba mu da babbar riga.
An yi, an yi, an kasa raba mu da rawani. Bayan wasu an raba su da nasu.
Wayo.
Saboda haka, jama'ar musulmi, a haɗa kai a kan gaskiya, a haɗa kai a yi zumunci. A zamana ya ce, yanzu idan na ce za a yi faɗa a gidana, mata na guda huɗu, ɗaya Bahaushiya, ɗaya Barbariya, ɗaya Bafulatana, ɗaya Bahaushiya, ɗaya Barbariya, ɗayar kuma 'yar Najeriya.
Allahu Akbar.
To wannan ta ina za a faro faɗa? Kaga a nan gidan zumunci ya kullu. Kuma ba dama ka ce za ka zuga wani a gidan, ka ce gaba da wani, tunda uba ya haɗa. Muna fata Allah taimake mu, Allah ya zauna da ƙasar nan lafiya, Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Masu gaba da musulunci, Allah ya keɓo su.
Amin.
Idan masu taurin kai ne, Allah ya maganin su, a taka su a wuce. Ku duba Rwanda da suka kama irin wannan yaƙin shekara tun daga 1999 har zuwa shekara 5, kusan 5, suna faɗa tsakanin Hutu da Tutsi. Ana yaƙi, ana kashe, an ce a cikin kwana 100, a cikin kwana 100 kawai sai da aka kashe mutum 800,000. 800,000. Ɗan adam. To saboda haka, jama'ar musulmi, mu ƙara addu'a, mu ƙara aiki. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ɗaga musulunci da musulmai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah saka da alkhairi.
Allahu Akbar. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.